A wannan darasin zan bayyana maka hanyoyi 9 da za ka samu kuɗi a manhajanka, wato website, kuma halaliyarka. Don kuwa a Malamin Gida muna tada matasa ne da za zama masu dogaro ga kai, gina ƙasa da kuma al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka a kasance tare da mu.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa. Da na sani ba ta maganin komai.
Barka da dawowa. A yayin da muke shirin a koya wa ɗalibai 100 a arewacin Najeriya, wato kashi na farko, za mu tallafa masu ne da abubuwa, domin kuwa za mu ba su serial da kuma API key waɗanda in har da ka siya da kanka ne a yau za ka kashe sama da 142,000. Amma a darasin da za mu fita, za ka iya gina website ɗinka daga farko har ƙarshe a ₦50,000 kacal. Wannan ina maganan sayayyan da za ka yi da kuma API key da za mu baka. Saboda haka a cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je zuwa. Na farko, yadda za ka samu kuɗi a manhajanka, wato ta farko shine abin da ake kira abin da kake aiwatarwa da kuma abin da kake saidawa. Ma'ana a Turanci ana kiranta product and services. Misali, idan ni lauya ne, in kuma ina da manhajata, zan yi bayanai akan yadda nake tafiyar da ayyukana da sauransu. A tuntuɓe mu shafin a tuntuɓe mu, inda hakan zai sauwaƙe min wato ƙire-ƙire ana tambayoyi a kai. To idan kawai yana nan a dashe a website ɗinka ko kuma ce manhajanka, to kaga ka huta, saboda za ka iya duƙufa a wasu ayyuka da ya shafi wato aikinka ba tare da ka samu wato misali a ce distraction ba. Saboda haka misali kuma ta biyu, wato akan sashin hanyar da za ka samu kuɗi a manhajanka shine idan kana saida a ce kayan keke ko parts na motoci ko kayan sawa da dai sauransu, duk da haka za ka iya sanya hotuna, za ka iya sanya bidiyo, za ka iya sanya rubutu da dai sauransu. Saboda haka idan har mutane sun iya samun wato wannan website ɗinka, za su ga duka bayanan da kake da su akan wannan manhaja da kuma farashi da dai sauransu, ya danganci duk yadda kake so. To kaga haka zai janyo maka wato kwastomomi masu sayayya fiye da a ce wai kwata-kwata baka da wani hanyar da za a samu bayani a kanka. Abu na biye kuma shine muke kira affiliate. Shin menene affiliate? Affiliate yana nan tamkar kamar a ce ka zama ɗan kwamisho. Don kuwa idan ka tsaida mota sai ka ba wa mai mota fasinjoji suka hau, hakan bai canza kuɗin motan da za su biya daga inda aka ɗauke su zuwa inda za su je ba. Amma direban zai iya ɗaukan wani abu ya ce to gashi saboda abin da ka mun, wato ka samo mun wato fasinjoji sun shiga motata. To ita affiliate haka take. Don kuwa bari in baka misali, na yi rajista da qservers.net inda za ka sayi wato web hosting ɗinka da kuma domain name ɗinka. Idan ka yi amfani da link ɗina kamar yadda take nan a description a ƙasa, to za ta kai ka kai tsaye zuwa shafin ne. Wannan link ɗin ta nuna ma Qserver cewa ni ne na turo ka, domin wannan link ɗin ni kaɗai nake da ita. Saboda haka amfani da wannan link ɗin ba zai canza farashin ba. Idan har ka je ma shafinsu ba tare da link ɗina ba, idan ana cazan ka 20,000 ne, to 20,000 ɗin ne. Idan ka bi ta tawa 20,000 ne. Amma dan ka danna link ɗina zai sa su ce to ga wani abu bari mu ba Malam Hezako. To yanda affiliate take kenan. To za ka iya zuwa website da dama ka yi registering a matsayinka na affiliate member, sannan ka zo ka saka a ma'ana ko manhajanka ko kuma a page ɗinka. Kai dai duk inda za ka iya tara mutane Ka musu bayani a kai kamar yadda nake maka bayani a yanzu haka, za ka iya yin haka. Sannan kuma idan aka taru, misali a ce a duk lokacin da aka sayi abun 20,000, kamfanin za ta baka 1,000 misali. To kaga idan har ka iya kawo masu mutane a ce 5,000 ko kuma 300 ko 500, za su baka 500,000 kawai a matsayinka na kaman kwandasta da za ka iya, a kaman ɗan komisho da za ka iya sa fasinjoji su shiga ka samu kuɗinka. Abu na uku kuma shine muke kiran shi ads banner. Me ake nufi da ads banner? Ya danganci irin abubuwan da kake tafiyarwa da su a website ɗinka ko kuma ce manhajanka. Idan har kana abu ne wanda mutane da dama suna zuwa wato ita manhajan naka, akwai 'yan kasuwa da suke iya duba su san da cewa shin mutane suna zuwa wannan website ɗin. Idan har suka tarar da cewa mutane masu ɗimbin yawa suna zuwa website ɗinka ko kuma ce manhajanka, su da kansu za su tuntuɓe ka su ce, "Jimana, za ka iya sa wato poster mu a ɗan wani gefe, saboda a yayin da mutane suka ziyarci website ɗinka suna ganin tallan kamfaninmu?" Domin duk wani ɗan kasuwa yana son ya samu masu sayayya. To suna neman duk inda za a iya samun jama'a da suke taruwa domin su biya kuɗi domin a tallata su. Shine ake kira wato ads banner. Sannan na huɗu kuma shine ake kira wato pay per click. Idan ka ziyarci wasu website, za ka ga akwai wasu talla-talla da dama. Misali, in ka je ka website da za ka tarar da, misali a ce na jaridu da sauransu, sai ka ga abin da ka je karantawa ko nema daban, za ka ga wasu 'yan talla-talla suna ta yawo hakan nan. To idan ka yi wato gina website ɗinka, za ka iya injecting abin da ake kira su AdSense, sai ka rajista da Google. Su Google idan ka yi rajista da su, za su dubi menene ya yanayin website ɗinka take. Su da kansu za su san wani irin talla za su iya sawa. To ka ga wancan wa'yansu ne za su baka kuɗi ka sanya, amma wannan su ne za su na jeho wa'yannan tallan. Idan mutane suka wato clicking, suka danna, to tarin wannan danne-dannen da ake yi a wannan website ɗin zai tattara maka wasu kwabo da silalla, wanda nan gaba sai ka tarar da cewa ya zama babban kuɗi. Ta biyar shine ake kira donation, ma'ana gudumawa, kuma zan baku misali da website ɗinmu ta malamingida.com. A malamingida.com muna da koyarwa kyauta. Misali, muna da Microsoft Word kyauta, muna da Corel Draw kyauta. Inda mutane za su iya zuwa, ko kuma ce ɗalibai za su iya zuwa su koyi duk abin da muka koyar ba tare da sun biya naira guda ba. Sai dai mukan ce idan har kana so ka tallafa wa malamingida.com, to ga account number kamar yadda na saka a description a ƙasa. Idan har ka ga wannan bidiyon ma ta taimake ka kuma kana so ka ce ga na shan ruwa, je ka sayi askirim ka sha, to kaga za ka iya tallafa. To haka ne wa'yansu website ɗin suke, suna ba da abubuwa kyauta amma kuma suna samun kuɗi wajen gudumawa, wato donation. Sukan rubuta a ƙasa su ce, to in ka ga ka samu wani abu ko kuma abin da muka koyar da kai ya ƙara maka sani kuma kana so ka tallafa saboda mu ci gaba da aiwatar da abin da muke yi, za ka iya cewa to gashi. Sau da dama nakan samu in ga 1,500 a wani sa'in. Akwai lokacin na samu 14,000, sannan na samu 30,000. Na jira, na jira in ji ko wani zai ce ga dalilin da ya sa na turo kuɗin, sannan sai na gane cewa waɗanda suka tura mun gudumawa ne. Ta shida wato ana kiran abun digital product. Digital product wato wasu abubuwa ne da ka sanya da mutane za su iya saya a shagonka. Misali, idan ka je ka malamingida.com, muna da shafin wato shago inda muka aje wasu kayan alatu da za ka iya biya kai tsaye. Ita na'uran wato manhajan za ta iya sake maka abin da ka biya kai tsaye ka fara aiki da su. Amfanin irin wannan abubuwan shine ita wato a manhajanka wato tana aiki ne a awa 24 kuma a kowane kwana 7, ma'ana a duk lokacin da aka zo za a tarar da ita. Ba wuya a yayin da kake jin wannan darasin, ba wuya ina baccin rana.
Ko ina tuƙa mota ko kuma ina jirgin sama da dai sauransu. To kaga ba dole abu bane, ba wai abun da dole sai na sauka kafin ka samu wannan bayanin ba. Kana samun bayani kai tsaye. Shine alfanun wato yin ita website. Sannan kuma idan har kana da website ɗin na ko ina a faɗin duniyan nan, idan har suka je ka www wato domain name ɗinka wanda zan nuna maka dalla-dalla yadda za ka saya, to kaga za a iya ganin me kake aiwatarwa. Hanya ta bakwai, akwai abin da muke kira a sponsored post. Misali, idan website ɗinka tana da wato kiran mutane, wato kana da mutane da dama da suke zuwa a wannan shafin naka, za ka tarar da cewa akwai kamfanoni da za su iya baka wani abu ka yi amfani da shi ka gani, idan ka ji ya maka, sannan za ka iya taya su tallata wannan abun a manhajanka. Wani sa'in ba wai sai kai ka jira su sun zo ba, za ka iya zuwa ka tuntuɓi kamfani ka ce, to ni fa ina da manhajan wato da nake da wato masu zuwa su dubi abin da nake yi a website ɗina wanda sun kai adadinsu ya kai 5,000, 3,000, 2,000 dai kai dai ya danganci yawan. Sai ka gaya musu cewa to kai za ka iya masu tallan wani abun da kake abun da suke saidawa. To a hakan yana da kyau a ce duk wani abun da za ka tallata, kada ka tallata kawai don kawai za a baka kuɗi. Ka yi amfani da shi, ka gane alfanunsu, ka gane kuma menene abin da ke kyau da kuma abin da bai da kyau a wannan abun, sai ka bayyana wa masu sayayya. Sannan za ka iya gaya musu cewa idan har suna buƙatan wa'annan abubuwan, su tuntuɓi adireshi kaza, za su samu wannan abun da ake sayarwa cikin sauƙi, kuma za a iya ma ba su wato ragi idan suka ambaci sunanka. Ba wuya za ka ba da wata lamba da za ka ce to fa na ga tallan nan a waje kaza, to su masu sayarwan za su iya wato ma waɗanda suka zo ta hannunka wato ragi mai rahusa. To hanya kuma ta takwas ita ce wato abin da muke kira e-commerce. Bari in baka misali, idan ka je ka ciniki.ng, wato ciniki.ng, wato shafin wato manhaja ne wanda kowa zai iya zuwa ya tallata abin da yake da shi. Misali, idan kana da tsohuwar stabilizer da kake ajiye, yake ajiye a store ɗinka, kuma ka san ba amfani za ka yi da ita ba. Akwai wanda bai da kuɗin sabo yana so ya saya, kai kuma ba abin da za ka yi. To za ka iya zuwa wannan manhajan sai ka yi rajista da Google ɗinka, sai ka sanya wannan tallan a wajen, shikenan an gama magana. Sai dai a ciniki.com idan ka yi rajista a matsayinka na baƙo, za a iya baka wato a fili ko kuma ce abu biyar ko kuma uku da za ka iya tallatawa. Idan kana buƙatan wato space da za ka iya tallata abubuwa sama da uku, to za ka biya wato masu manhajan wani abu domin a faɗaɗa maka abubuwan da kake sayarwa. Kada mu manta cewa a yayin da shaguna suna yin tsada, akwai wanda suke da kayan sayarwa a gida wanda kawai in suka saya suka ajiye. Ire-iren wannan e-commerce ɗin zai iya cuɗanya haɗa mutane. Idan ka je ka yanzu za ka ga akwai wani ya sa tallan kamara, kana zuwa za ka tarar da nambansa, sai ka kira ka ce to gashi. To kaga kana haɗa mutane suna sayayya, amma kai kuma a matsayinka mai wannan manhajan kana samun kuɗi a wajen mutanen da suke so su faɗaɗa ko kuma su ƙara yawan abin da suke saidawa a shagonsu. Sannan kuma wato hanya ta ƙarshe, wato hanya ta tara, akwai yanda za ka iya yi ka sayar da ma ita website ɗin kanta. Don kuwa akwai mutanen da sunan website ɗinka ma zai iya sa su ji suna son shi, ko kuma ka zo ka samu wani aiki ta daban wanda kake so ka ga cewar ba za ka ba da hankalinka sosai ba, za ka iya bayyana ma duk wani mai saye cewa fa to ga abin da nake yi, shin za ka iya saya? Sai ka ƙaurar ma da duk wata kalman shiga da dai duk wani abin da ya shafi wannan manhajan don shi ya ci gaba ko ita ta ci gaba ko su su ci gaba daga inda ka tsaya. Saboda haka so nake na yi kira gare ku cewan idan fa Ka ga kana so ka yi motsi ko ka bunƙasa a wannan halin da muke ciki na na'urori, to ina ganin ya cancanta ka shiga harkokin da ya shafi su AI da kuma gine-ginen a yanar gizo. Wani abun da nake so in bayyana mana a nan shine, idan har ka iya gina website, to za ka iya taka, sannan kuma za ka iya ma wayansu. Kamar yadda nake ina managing, wato ina kula da website sun kai 25. Ba wai kuma ba a kawo min wasu ayyuka ba ne, ana kawo min, amma ba na so ne su mun yawa. A kowace sati nakan bibi duka wayannan website ɗin in duba suna aiki, menene zan iya upgrading. Yana nan tamkar noma ne da ba wai in kai shuka shikenan zaka tafi ba. To in kai shuka ma dole ka dawo kana duba, a'a ciyayi sun zo da sauransu, domin duk wani abu mai kyau yana janyo mutane, sannan kuma duk wani abu mai kyau dole ne ka kare shi. Kamar dai a ce ka gina gida, ka sa kayan alatu, akwai kujeru, akwai talabijin da sauransu, ba za ka bar ƙofa a buɗe ba. Dole ne ka rufe, don ko duk abin da ka yi a wannan rayuwan za ka tarar da wasu da za su su ɓata ta. Saboda haka shawaran da kuma nake son bayar, kada ka dangana cewa AI za ta iya maka komai da komai, domin ni karan kaina ina amfani da AI. Su ɗin ma ba wai tallan rogo suka zo yi ba, sun zo neman kuɗi ne. Sai dai an fitar da hanyoyi ne da za su sauwaƙe maka ayyukanka yadda za ka ji daɗi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Saboda haka ina fatan wannan darasin ya ƙara maka wasu sani, sannan kuma idan har yau ne kake zuwa wannan channel ɗinmu, to so muke ka danna subscribe, ka kaɗa ƙararrawa, sannan kuma ka raba, saboda a yayin da za mu sake wannan darasin na gina manhajan yanar gizo za mu bayyana maka, ko kuma in ce YouTube za su maka tuni a kai. Bugu da ƙari, so nake mu san da cewa wannan koyarwar da za mu yi ya sha bamban da wanda muka yi a shekaru, ina ga sun kai shekaru 3 a baya, wanda sama da mutane 2,000 sun kalli wannan bidiyon ko kuma ce darasin, kuma sun samu alfanu gaya, domin kuwa akwai mutanen da suka kira ni suka man wannan tsokaci, suka gaya min cewa gashi abin da muka koya, kuma yanzu haka ina samun abin da nake so in yi, ina samun kuɗi, ina tallafawa iyalaina, ƙannena da dai sauransu. Saboda haka wannan darasin da na faɗa ɗin za mu yi ne ma mutane 100 ko kuma ce ɗalibai 100 kacal. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, muna godiya da zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma ce kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai mun haɗu, ko kuma sai kun ji ƙararren mun sake darasin da za ka iya gina manhajan yanar gizo a cikin kwana 5 kacal. Na gode.